A shirin lafiyarmu na wannan mako za mu dubi kan cututtukan da ake fama da su a ƙasashe masu zafi da aka yi watsi da su. Wata mace a ƙasar Mozambique ta bayyana ƙalubale da masu fama da cutar tundirmi ke fuskanta. Muna kuma ɗauke da albishir kan yaƙi da cutar kurkunu. Kana, za ka amince ka kama cutar corona da gangan domin dalilan binciken kimiyya? Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Suna na Alheri Grace Abdu, mun gode da kuka kasance tare da mu a wannan shirin. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce sama da mutane biliyan 1 suna fama da waɗansu cututtuka da ba sa samun kula yadda ya kamata. Cututtukan sun haɗa da bilhaziya da gyambon ciki da yanar ido da kuma kuturta. Irin waɗannan cututtukan sun fi kama marasa galihu, lamarin da yake shafar rayuwarsu ta yau da kullum. A wannan rahoto na Siyago Hambe mun ga ƙalubale da wata mace a ƙasar Mozambique da ta yi fama da cutar tundirmi take fuskanta. Ga Zara Fage da fasarar rahoton.
Cutar na farawa ne da jin ciwo kaɗan-kaɗan. Idan tafiya ta tafiya, sai ciwon ya tsananta.
Parecia algo passageiro, que com consultas de tratamento médico pudesse se resolver rapidamente, mas foi durando mais.
Da farko kamar ciwo ne mai sauƙi, wanda da zarar ka je asibiti ka samu kulawar likita za ka samu sauƙi, amma cutar dawwamammiya ce.
Passaram muitos anos. Sempre fiz tratamento, fiquei internada, mas até hoje.
Shekaru sun shuɗe ina ci gaba da samun kulawa. An kwantar da ni a asibiti, amma har yanzu babu wani ci gaban da aka samu. Angela, wadda ba ta so a bayyana sunanta na gaskiya, tana fama da cutar hangun, cutar da ba a bata muhimmanci wadda cizon sauro ke yadawa, kuma tana da alaƙa da kumburi a wasu gaɓoɓin jiki kamar hannu, ƙafafu, ƙirji da mazakuta. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, cututtukan da ba a kula da su a yankuna masu zafi sosai suna shafar fiye da mutane biliyan a duniya, kuma kashi 40 cikin 100 a Afirka suke. Akwai sauran cututtuka na yau da kullum, kamar masu haifar da matsalolin fata da makanta, da kuma waɗanda ke shafar mafitsara da hanji da haifar da matsalolin lafiya masu tsanani har ya kai ga mutuwa. Wani daga cikinsu kuma shine helminth, wanda ke yaɗuwa daga ƙasa. Cutar na hana jikin mutum ya samu ƙwayoyin gina jiki, sai kuma trachoma, wadda ke haifar da tabo mai tsanani a fatar ido, wadda ke haifar da makanta na dindindin.
São doenças tropicais, quer dizer que elas aparecem no clima tropical e negligenciadas, são assim chamadas porque são doenças que possível prevenir, possível tratar, mas que estão muito ligadas à pobreza.
Muna kiransu da cututtuka yankuna masu yanayin zafi sosai, saboda suna bayyana ne lokacin yanayin zafi a yankunan, kuma muna kiransu a matsayin rashin kulawa saboda cututtuka ne waɗanda za a iya magance su, amma suna da alaƙa da talauci, shi yasa suke shafar mafiya yawan marasa galihu, suna haifar da lalacewa da asarar ingancin rayuwa.
Portanto, vão afetar a população mais desfavorecida e vão levar, digamos que, a mutilação, a perda de qualidade de vida. Uma população já por si desfavorecida vai perder qualidade.
Do nada, fico triste por causa das limitações.
Ina cikin baƙin ciki saboda cutar tana hana ni yin wasu abubuwa.
Não posso mais vestir as roupas que eu quero.
Ba zan iya sanya tufafin da nake so ba, ba zan iya sanya takalman da nake so ba, kuma hakan na sa ni rashin farin ciki.
Não posso calçar os sapatos que eu quero. E isso é uma das coisas que não me deixa feliz.
Wasu lokutan ma fita waje na da wuya saboda gudun maganar mutane.
A coisa mais chata disso tudo é poder encarar as pessoas na rua.
Mafi munin shine ba zan iya fuskantar mutane a titi ba lokacin da suke yin waɗannan maganganu kamar, "O, mai babbar ƙafa."
Quando fazem aqueles comentários, é perna grande. Fazem comentários que acabam me constrangendo. Então eu fico triste mesmo.
Suna yin maganganu da sukan cutar da ni, ina matuƙar baƙin ciki. Wannan cuta tana yaɗuwa sannu a hankali. Akwai wasu magungunan magance cutar elephantiasis, sannan kuma za a iya yin tiyata.
A pessoa, na fase inicial, antes mesmo de ter este inchaço da perna, pode apresentar febre, dores musculares, que vão passar alguns dias depois.
A mataki na farko kafin kowane kumburi, marar lafiya zai yi fama da zazzaɓi da ciwon jiki wanda zai wuce bayan wasu 'yan kwanaki.
Desde que a pessoa fique infectada até apresentar a perna inchada e tudo isso que nós conhecemos como elefantíase, a pessoa pode levar um ano ou mais a desenvolver.
Daga lokacin da majiyyaci ya kamu da cutar zuwa lokacin duk wani kumburi da sauran alamun cutar, yana iya ɗaukar shekara ɗaya ko fiye da haka kafin cutar ta bayyana. Alƙaluman da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar a shekarar 2016 sun nuna cewa mutane miliyan 14.9 ne suka samu maganin cutar elephantiasis, amma har yanzu mutane miliyan 20.2 na buƙatar maganin.
A babban asibitin Maputo, wannan cuta ita ce dalili na biyu mafi girma da ake samun marasa lafiya masu zuwa asibiti don matsalolin jijiyoyin jini, kuma duk da annobar COVID, asibitin yana iya biyan buƙatun. Kamar Angela, tallafin iyali da taimakon asibiti ya kasance muhimmi wajen yaƙar cutar da take rayuwa da ita tsawon shekaru 13. Duk bayan mako guda tana zuwa ganin likita, kuma tana da kyakkyawan fata da burin saka takalman da take so ya zama gaske.
Farfesa Francisca Mutapi, farfesa ce a cibiyar yaƙi da cututtuka da samar da hanyoyin kariya ta duniya, kuma darakta a sashen cibiyar kula da harkokin kiwon lafiya na duniya a jami'ar Edinburgh ta ƙasar Scotland. Ta yi ƙarin haske kan ƙalubale da kuma damar da ake da ita ta shawo kan cututtukan da aka fi fuskanta a ƙasashe masu zafi da aka yi watsi da su. Ga Hadiza Kyari da fasarar bayanin nata.
Neglected tropical diseases are huge. They are the
Cututtukan wurare masu zafi da aka yi watsi da su suna da yawa. Su ne mafi girman nau'in cututtuka a Afirka. Don haka idan muka ɗauki ɗaya kawai daga cikinsu, ita ce babbar matsala ta biyu mafi mahimmanci ga lafiyar jama'a a Afirka baya ga malaria, kuma wannan ita ce bilharzia.
They don't just have one clinical symptom. They don't just affect one
Kuma matsalar waɗannan cututtuka ita ce ba wai kawai suna da wata alama guda ta asibiti ba ne, ba wai suna shafar gaba ɗaya ba ne, suna shafar dukkan jiki ne. Cikinsu akwai wasu masu haifar da makanta kuma da wasu masu lalata gaɓoɓin jikin. Idan kai misali da bilharzia, tana shafar yara wajen koyon karatu a makaranta, yana rage musu damar koyo kuma yana rage musu ƙarfin jiki, yana kuma rage yawan haihuwa ga mata. Muna da nau'in cutar da ke shafar sashen wurin fitsari, dalilin haka yasa yake shafar lafiyar haihuwa. Sannan kuma cututtukan sukan shafi lafiyar mata masu juna biyu ta yadda mai juna biyun da kuma yaron da aka haifa daga baya sukan yi fama da matsalolin lafiya. A hakan ma ba mu ma kai ga ciwon daji da cutar ke haifarwa ba.
cancers that they use. I always say these diseases are unnecessary because
Ko da yaushe ina cewa bai cancanta a ce muna da waɗannan cututtukan ba, saboda muna da duk kayan aiki da za mu iya magance su da kuma kawar da su. Yanzu mun ga irin tasirin da gudumawar ƙasashen duniya ta haifar tun daga sanarwar da aka yi a London a shekarar 2012. Kuma abin da ya faru a lokacin shine masu ruwa da tsaki, gwamnatoci da kamfunan harhaɗa magunguna da kuma abokan cin gaba suka taru suka ce lallai sai mun ɗauki wani mataki akan wannan matsalar. Kuma mun samu ci gaba sosai. Alal misali, tun shekaru 10 zuwa yanzu, mutum 600,000 ba sa buƙatar magani. Mun kawar da su daga cikin waɗannan cututtuka a wasu ƙasashen Afirka kamar irin su trachoma da ke Gambia. Kuma kasancewar mun iya kawar da adadi mai yawa na waɗannan cututtuka a ƙasashe da dama, ya nuna mana cewa lallai muna da damar kawar da sauran cututtuka a sauran ƙasashen. Na yi matuƙar farin ciki da kasancewa na cikin ƙulla yarjejeniyar Kigali. Da farko dai, yarjejeniyar Kigali ce, ba yarjejeniyar London ba, kuma hakan na nuna da cewa ƙasashen Afirka da ke fama da wannan annoba, wadda a yankinsu kaɗai ake gani, sun ɗau nauyin daƙile waɗannan cututtukan. Don haka ba ƙasashensu kaɗai ba, har ma da haɗa kan sauran ƙasashen Afirka waje guda. Wannan haƙƙin kowa ne, sannan kuma haƙƙin ƙasashe ne da waɗannan cututtuka ba su zama annoba ba. Kuma wannan yana da matuƙar muhimmanci ga tsaron duniya. COVID-19 ya koya mana cewa muna buƙatar tsarin kiwon lafiya wanda ke da wadataccen kayan aikin sa ido kan cututtuka.
Cibiyar ayyukan jin kai ta Carter da ke da shalkwata a Atlanta nan Amurka ta ce ta samu adadi mafi karanci na waɗanda suka kamu da cutar kurkunu a tarihi a shekara ta 2021, lamarin da ya nuna ana dab da cimma burin shawo kan wannan cuta. Ga Baba Yakubu Makeri da fasarar rahoton Kan Farabo.
Yayin da yake fuskantar duniya a wani taron manema labarai a shekarar 2015, lokacin da gwaji ya nuna tana yiwuwa ya kamu da cutar daji mai tsanani, tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya ce yana da buri guda da yake so ya cimma.
Like for the last guinea worm to die before I do.
Ina son cutar kurkunu ta ƙarshe ta mutu kafin nima na mutu. Bayan shekaru 6, yanzu Carter yana da shekaru 97 a duniya, yana kuma fama da cutar daji ta ƙwaƙwalwa.
Da wasu cururuta da suka addabe shi a lokacin da zai ga cibiyarsa ta Carter Center ta cimma wannan gagarumar nasara a fafutukar ganin an kawar da cutar a duniya wadda aka yi watsi da ita a yankin Tropica da ƙungiyoyi masu zaman kansu a duniya suka zuba kuɗi a cikin yaƙin a shekarar 1986.
We are pleased to mention that there are only 14
Muna farin cikin sanar da cewa mutane 14 kacal ne suke ɗauke da cutar a faɗin duniya ya zuwa ƙarshen shekarar 2021. Kana babu wanda ya shiga shekarar 2022 da ita. Wannan shine mafi karanci a tarihin kamuwan ɗan adam, in ji Adam Weiss, daraktan shirin kawar da cutar kurkunu a cibiyar Carter Center. Wannan gagarumar nasara ta sa cutar ta kusan zama ta biyu da aka yi nasarar kakkaɓe ta a duniya.
So every year, more than 3 million people were suffering from disease.
A don haka mutum miliyan 3 ne suke kamuwa da cutar kurkunu a duk shekara.
And today, to be able to say only 14 human beings on a planet of almost 8 billion people is just remarkable.
Kuma har a yau za a iya cewa mutane 14 kacal ne suke ɗauke da cutar a ban ƙasa da mutane kusan biliyan 8 ke rayuwa. Lallai wannan babban al'amari ne. Babban al'amari a wani ɓangare, in ji Weiss, saboda kamuwa 14 na nuni da sauƙin cutar da kashi 48 cikin 100 idan aka kwatanta da bara, lokacin da duniya take fama da annobar coronavirus.
The national programs have remained almost entirely operational throughout the pandemic.
Shirye-shiryen ƙasa da ke tafiyar da shirin yaƙi da cutar kurkunu sun ci gaba da yin aiki kusan baki ɗayan lokacin da aka sha fama da annobar. Makola Gora shine daraktan sashen yaƙi da cutar kurkunu a ma'aikatar kiwon lafiya a Sudan ta Kudu, ƙasar da ta taɓa zama wacce take ɗauke da kashi 80 cikin 100 na kamuwa da cutar kurkunu a duniya. Yunkurin yakar kurkunu ya rinjayi yaƙin basasa da tashe-tashen hankula a Sudan ta Kudu, inda ya kai ga mutane huɗu kacal suka kamu da cutar a shekarar 2021.
And I want to believe that if we can do it in South Sudan, it can be done everywhere.
Na yi imani cewa idan mun ci nasara a Sudan ta Kudu, za mu iya cin nasara a ko'ina. Ƙasashen Mali da Habasha da kuma Chadi da ma wasu ɓangarorin iyakarta da Kamaru su ne wuraren da har yanzu cutar ke da tsanani a duniya, amma yayin da ƙoƙarin kawar da cutar ya ciyo nasara, akwai kuma wasu matsaloli da ake samu. Kana Adam Weiss ya ce duk wanda ke cikin yaƙin yana da muradin ganin an kakkaɓe cutar kwata-kwata nan ba da daɗewa ba.
Of course, I would like nothing more than to see it happen in his lifetime.
Ba abin da nake son gani illa in ga wannan abin ya faru yana raye.
President Carter is our big but also as our North Star in trying to keep us focused.
Ka san shugaba Carter babban mai gidanmu ne, amma kuma taurarinmu ne na mutanen Arewa.
It adds a layer of
Yana ƙoƙarin taimaka mana mu mai da hankali akan wannan aikinmu.
that we
Hakan ya ƙara muna matsi, kana ya kuma ƙara mana alhaki da daman can muke da shi.
Masu gudanar da bincike suna neman 'yan sa kai da za su kama COVID-19 da gangan da sunan kimiyya. Masu ilimin kimiyya a jami'ar Oxford suna gudanar da binciken aikin jinya irinsu na farko da ya samu amincewar hukumomi, inda za a sa 'yan sa kai a yanayin da za su kama cutar corona da gangan da nufin sarrafa maganin rigakafi mai inganci da zai yaƙi da cutar. Bisa ga rahoton, masu binciken suna dab da samar da ƙwayar cuta da ba ta da ƙarfi sosai da aka tabbatar da cewa rabin mutanen da suka kamu da ita za su ci gaba da rayuwarsu ba tare da sanin suna ɗauke da cutar ba, ko kuma suna nuna alamar mura kawai da ba za ta kwantar da su ba. Daga nan za a sa 'yan sa kan waɗanda dukansu suka samu cikakken rigakafi ko kuma waɗanda suka kamu da cutar a lokutan baya a yanayin da za su kama ƙwayar cutar domin tantance irin garkuwar yaƙi da cutar da suke da ita da za ta taimaka wajen yaƙar cutar a nan gaba. Mun nemi sanin ko za ku yarda ku kama cutar corona da gangan domin gudanar da binciken kimiyya? Ga abin da waɗansu suka ce a shafinmu na sada zumunta Facebook.
Isa Isa Kwafsi a Sarara ya ce, "Eh, idan har su ƙwararrun sun san cewa za su iya samar da rigakafin." Sai Babawo Mato mai addu'a shi kuma ya ce, "In dai za a cimma nasara zan yi hakan." A ta bakin Ismail Abdul Nasir, "Hakika zan iya in dai ƙwararrun gaskiya ne." Sai Rabiu Nuhu na Bukka ya ce, "Samsam ba zan yarda a sa min cuta da gangan domin a yi gwajin rigakafi a jikina ba, domin wannan aikin ganganci ne."
To da amsoshin ku kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan makon. Idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko ma cututtuka da muke ambato a wannan shirin a kullum, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo na shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau. A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen kawo muku shirin, muna ƙara cewa a kullum a ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗin da hukumomi suke gindayawa domin kula da lafiyarmu. Mu zauna lafiya, mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.